Ƙungiyar tuntuɓar juna ta dattawan Arewacin Najeriya, wato Arewa Consultative Forum (ACF), ta bayyana matsayarta game da tattaunawar da aka yi tsakanin gwamnatin ƙasar da kuma manyan ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC a ranar Litinin, lamarin da ya kai ga janye yajin aikin da suka shirya tsunduma a ranar Talata 3 ga watan Oktoba. Bayan wata doguwar tattaunawa tsakanin wakilan ƙungiyoyin ƙwadagon da wakilan gwamnati, yanzu dai ɓangarorin biyu sun cimma matsaya wadda ta kai da dakatar da tsunduma yajin aikin nan da kwanaki 30 masu zuwa. Dama ƙungiyoyin sun yi shirin shiga yajin aikin ne saboda matsin rayuwa da mafi yawan 'yan Najeriya suke ciki, waɗanda suka samo asali daga cire tallafin man fetur da wasu sabbin manufofi da gwamnatin Shugaba Tinubu ta gabatar. Cikin batutuwan da aka cimma akwai biyan kuɗi da suka kai kimanin naira 20,000 da gwamnatin tarayya za ta yi a duk ƙarshen wata har na tsawon watanni 3 ga magidanta miliyan 15, waɗanda za a fara daga wannan wata na Oktoba, kuma shirin zai haɗa da 'yan fansho. Wani lamari da ƙungiyar ACF ɗin ta ce gwamnati ya kamata ta baiwa arewacin ƙasar fifiko lokacin gudanar da shirin. Rahoton Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa kan Talauci a shekarar 2022 ya nuna cewa kashi 65 cikin 100 na mutanen da ke ƙangin talauci na zaune ne a arewacin Najeriya. Murtala Aliyu shine babban sakatare na ƙungiyar, kuma a tattaunawarsa da BBC ya ce janye yajin aikin ya fi zama alheri saboda babu abin da zai sake haifarwa sai matsin rayuwa ga masu ƙaramin ƙarfi. Ya kuma ce wannan ɗage yajin aikin da 'yan ƙwadago suka yi wata dama ce ga gwamnatin tarayya da ta sake tuntuɓar masana da sake tunani kan hanyoyin da za ta fito da su domin cire mutanen Najeriya daga ƙangin rayuwa da suke ciki. Duk yadda aka yi, talaka ne ke wahala, ƙarin kuɗin mai kansa yake ƙarewa, tsadar kayan masarufi da tashin farashin dala. Wasu sabbin manufofi da gwamnati za ta zo da su wanda a tunaninta za su samar da sauƙi, amma gaskiya mutane na ji ga jikinsu, in ji Murtala Aliyu. Ya ce rabawa mutane kuɗi ba zai taɓa zama fa'ida ba, saboda gwamnatin da ta shuɗe ta Buhari ita ma ta yi wannan, amma a cewar shi hakan bai kawo ma talakawan Najeriya mafita ba. A cewar shi, wani tasiri waɗannan shirye-shiryen suka kawo ma talakawan Najeriya? Ya kuma yi kira ga gwamnatoci a kowane mataki da su baiwa yankin arewacin Najeriya muhimmanci yayin shirye-shiryensu, ganin cewa talakawa sun fi yawa a yankin, ne ke da ƙananan sana'o'i irin noma da sauransu. Ƙaramin jari zai iya kai wa manomi ga samun nasara, shi yasa muke so a baiwa mutanenmu muhimmanci. Kazalika Murtala Aliyu ya kuma yi kira ga gwamnatocin jihohi da su kama hannu kuma su taimaka ma gwamnatin tarayya domin a ƙara fitar da talakawan Najeriya a cikin hali mawuyaci.
Yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa dangane da tsadar albarkatun mai biyo bayan cire tallafin man fetur da gwamnatin ta yi kimanin watanni 5 da suka shuɗe, masu gidajen mai a yankin arewacin ƙasar sun ce harkoki na fuskantar barazanar durƙushewa, amma masana tattalin arziki sun ce akwai mafita. Batun cinikayyar albarkatun man fetur da ma yadda za a gudanar da garan bawul ga ɓangaren na cikin abubuwan farko da sabuwar gwamnatin Najeriya ta ayyana na manufofin da ta tsara da kuma tsare-tsaren nata. A jawabinsa na karɓar ragamar mulkin Najeriya tun a ranar 29 ga watan Mayun bana, Shugaba Bola Tinubu ya sanar da matakin cire tallafin man fetur, al'amarin da ya sanya farashin man fetur ɗin na ƙasar ya yi tashin goron zabi zuwa naira fiye da 500, kafin daga bisani ya koma naira 620. Matakin dai ya girgiza farashin kayayyaki da kuma aikace-aikacen yau da kullum, lamarin da ya haifar da yanayin tsadar rayuwa a ƙasar, inda masu cinikayyar man daga yankin arewaci ke kokawa, waɗanda suka bayyana cewa suna cikin haɗari a cikin kasuwancin nasu. Alhaji Idris Musa Garki guda ne daga cikin dattawar ƙungiyar Ipman ta masu cinikayyar mai a Najeriya, ya ce suna fuskantar ƙalubale. A cewarsa, yanzu su da suke safarar mai daga kudancin zuwa arewacin ƙasar nan, harkar su na neman durƙushewa, saboda idan suka sayo mai akan naira 500 kan lita guda, suna biya mata naira 40 kuɗin sufuri zuwa Kano, jihar Kaduna ko kuma Sokoto ko Maiduguri da dai sauran sassan arewacin Najeriya. Don haka lita ɗaya tana zuwa musu ne akan naira 620, kuma an ce.
Su sayar da ita a kan farashin naira 620 ɗin. Kaga kenan babu wata riba a cewar su, amma ɗan kudu naira 5 zuwa 10 kacal yake biyan kuɗin ya kuma samu ribar akalla naira 35 zuwa naira 30. Sai dai wani masanin tattalin arziki, Dr. Lawal Habib Yahaya, ya ce tagwayen manufofin gwamnati na musayar kuɗaɗe, musamman kuɗaɗen waje, sakamakon cire tallafin man fetur su ne dalilin tsintar kai a wannan yanayi. Amma a cewarsa akwai mafita. Yana mai cewa akwai mafita da za a warware wannan matsala. Ko da yake Dr. Lawal ya bayyana wannan tsari a matsayin na wucin gadi, a cewarsa babu laifi gwamnati ta sake bitar wannan tsari nata na janye tallafin. Za ta iya dawo da tallafin na wucin gadi, daga bisani kuma bayan ta kammala shirye-shiryenta da suka kamata sai ta cire shi. Haka kuma ƙasashen duniya ke yi a cewarsa, waɗanda sukan yi haka duk lokacin da suka fito da wasu manufofi ko kuma aka ci karo da ƙalubale domin samun sauyi. Tuni dai gwamnatin Najeriya ta ce tana sane da mawuyacin halin da 'yan ƙasar ke ciki biyo bayan matakin cire tallafin man fetur ɗin da kuma tsadar musayar takardun kuɗaɗe na dala. Ƙarshen rahoton kenan daga jihar Kaduna, Yusuf Jibril Zizo.
Ranar Talata ne Majalisar Dattawa ta yi gyara ga tsarinta, inda aka hana sabbin sanatoci tsayawa takarar shugaban majalisa da mataimakinsa. Gyaran dokar dai ya biyo bayan ƙudurin da jagoran majalisar, Michael Opeyemi Bamidele na APC Ekiti ta Tsakiya, ya gabatar yayin zaman majalisar. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya tabbatar da gyaran bayan da akasarin sanatoci suka goyi bayansa ta hanyar kaɗa ƙuri'a da murya. A tattaunawarsa da BBC, mataimakin shugaban marasa rinjaye na Majalisar Dattawan Najeriya ya ce dama lokaci zuwa lokaci akan yi gyara ga dokoki domin gyara yadda ake gudanar da harkar majalisar. Ya kuma ce babban amfanin dokar ita ce domin baiwa waɗanda suka ƙware damar tafiyar da harkar majalisar. Sai dai ya bayyana cewar tasiri da amfanin dokar ba shi da yawa, kuma a cewar shi tamkar kawai kariya ce ga shugabannin majalisar da suke kai. Kafin aiwatar da gyaran, dukkan sanatoci guda 109 na da 'yancin tsayawa takarar shugabancin majalisar ba tare da la'akari da matsayinsu a majalisar ba. Gyaran tsarin dai ya zo ne watanni bayan da aka fafata takarar shugabancin majalisar dokokin ƙasar karo na 10 a ranar 13 ga watan Yuni. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, labaran IMS daga jihar Kebbi a Najeriya.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta Najeriya ta samu damar ta sake tsohuwar ministan albarkatun man fetur Diezani Alison Madueke zuwa gida Najeriya domin a gurfanar da ita a gaban kotu bisa zarginta da ake yi na halasta kuɗaɗen haram a lokacin da take minista. Sanarwar mai sa hannun makaddashin shugaban sadarwa da hulɗa da jama'a na hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da ta'annaki EFCC, wato Dele Oyewale, ya ce sun samu izinin kamawa da kuma ta sake tsohuwar ministan albarkatun man fetur ɗin ne zuwa gida Najeriya domin a gurfanar da ita bisa zargin da ake yi mata na cin hanci da rashawa. Ita dai tsohuwar ministan ta albarkatun man fetur ta fuskanci tuhumar karɓar rashawa lokacin tana ministan albarkatun man fetur wajen baiwa wasu kamfanoni kwangila, kamar yadda hukumar binciken manyan laifuka ta ƙasar Ingila, wato NCA, ta zarge ta da shi, wadda hakan ya sa aka gurfanar da ita a gaban wata kotu da ke Westminster a ƙasar Ingila. Sai dai kotun ta bada belinta a kan fan 70,000. Oyewale ya ce gurfanar da tsohuwar ministan da aka yi a wata kotu da ke ƙasar Ingila abin a yaba ne, duk da cewa laifuffukan da suke zarginta da shi ya sha bamban. Sai dai ya ce duk laifi laifi ne, ko babu wanda zai tsira idan har ya aikata laifin. Oyewale ya kara da cewar hukumar EFCC na tuhumar Diezani Alison Madueke ne da laifuka 13 da suka hada da halasta kuɗaɗen haram, kuma zuwa yanzu sun samu izinin kamawa da kuma ta sake ta zuwa gida Najeriya domin ta fuskanci shari'ar laifuffukan da ake zarginta da aikatawa lokacin tana minista. Nasir Sha'ibu Marmara masani ne kan lamura da suka shafi tattalin arziki da kuma zamantakewar yau da kullum. Ya ce irin wannan tuhume-tuhume da kuma ta sakeyar masu laifi zuwa gida Najeriya ba sabon abu bane, domin sun sha faruwa, a ƙarshe yafewa masu wannan laifuffuka ake yi. Faruk Bibi Faruk manazarci ne kan tattalin arziki da ke Jami'ar Abuja. Ya ce wannan yunkuri na EFCC wajen kamo da kuma ta sakiyar Diezani zuwa Najeriya ba abin da ya kamata a yaba bane, ganin cewar tsohuwar ministan ta shafe sama da shekaru 8 ba tare da wata hubbasa da hukumar ta yi gurfanar da ita a gaban kuliya ba. Idan dai za a iya tunawa, a baya an ta tsakiyar tsofaffin gwamnoni irin su James Ibori da Faure Alamieyeseigha zuwa Najeriya domin su fuskanci shari'ar cin hanci da rashawa. Ƙarshe kuma gwamnatin Jonathan ta yafe musu. Ƙarshen rahoton kenan. Bello Dan Hajiya Misau.
Hukumomin jamhuriyar Nijar sun ayyana zaman makoki kwanaki 3 daga ranar 3 ga watan Oktoba da nufin nuna alhini rasuwar wasu sojoji akalla 29 bayan wani hari da 'yan ta'adda suka kai a ranar Litinin akan iyakarta da Mali. Sanarwar da aka bayar a kafar talabijin ɗin RTN mallakar gwamnatin Nijar a tsakiyar daren Litinin ta faɗi cewa wani ayarin sojojin FAN ya fuskanci hari mai cike da sarƙaƙiya a arewa maso yammacin Tabalin, inda maharan suka yi amfani da nakiyoyi da aka bizne a ƙasa haɗe da motoci da aka ɗana wa bama-bamai a jikinsu, a daidai lokacin da wasu 'yan ta'adda sama da 100 suka isa wurin akan babura da motoci, lamarin da ya yi sanadin mutuwar sojoji da dama.
Sakamakon wucin gadi ya yi nunin cewa sojoji kimanin 29 ne suka rasu, sannan wasu biyu suka ji mummunan rauni, yayin da aka hallaka gwamman 'yan ta'adda tare da kona babura 15, sannan aka kwato tarin bindigogi da alburusai. Kutsen da aka yi a hirar wayar 'yan bindigar da suka tsere a yayin wannan sawa ya ba da damar gano cewa sun sami tallafin wasu ƙwararrun ƙasashen ƙetare wajen kitsa wannan ta'asa. Domin nuna alhini wannan babban rashi, gwamnatin Nijar ta ayyana zaman makoki kwanaki 3 daga ranar Talata, an kuma sassauta tutocin ofisoshin gwamnati. Matsalar tsaro a Nijar, musamman akan iyakar ƙasar da ƙasashen Mali da Burkina Faso, wani al'amari ne da za a iya cewa ana magani kai yana ƙaba. Ko a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, wasu sojojin kimanin 12 sun kwanta dama a ƙauyen Kandaji na jihar Tilaberi bayan wani babban gumurzu da aka yi da 'yan bindiga. Ɗan rajin kare haƙƙin jama'a Salisu Amadu na ƙungiyar Savon Limijar na mai bayyana takaicinsa kan abin da ya kira maƙarƙashiya da abokan gaba ke kullawa wannan ƙasa. A ci gaban wannan sanarwar, hukumomi sun zargi wasu manyan ƙasashe da hannu a aika-aikar da ƙasar ta Nijar ke fuskanta, ko da yake ba ambaci sunan kowace ƙasa ba. Suna masu kiran 'yan ƙasa su kwantar da hankalinsu domin gwamnati za ta ɗauki dukkan matakan da suka dace wajen murƙushe wannan maƙarƙashiya da suka ce abu ne ake tsarawa da haɗin bakin wasu munafukai na cikin da wajen ƙasar. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Yusuf Dahiru.
Mako guda bayan da 'yan bindiga suka sace ɗaliban jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara, cikin daren ranar Litinin ne wasu 'yan bindigar na daban suka kutsa Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, suna harbe-harbe, inda suka yi awon gaba da kayan abinci da wasu kayayyakin amfanin yau da kullum. Maharan sun kutsa jami'ar ne da misalin ƙarfe 10 na dare, inda suka shiga kasuwar da ke cikin jami'ar suna harbi a iska, abin da ya tayar da hankalin masu shaguna da sauran jama'ar da ke cikin kasuwar, kowa yi ta kansa. Shugaban jami'ar, Farfesa Lawal Suleiman Bilbis, ya ziyarci jami'ar a cikin daren Litinin domin kwantar da al'umma hankali, musamman ɗalibai. Ko da yake a cewar jami'ar ba 'yan bindiga masu satar mutane ba ne, barayi ne kawai suka zo satar abinci a kasuwar da ke cikin jami'ar. Tuni dai jami'ar ta ɗauki matakan ƙara ƙarfafa tsaro a cikin wannan makaranta. Mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Sokoto a fannin tsaro, Kanal Ahmad A Usman mai ritaya, ya tabbatar da wannan hari, sai dai ya ce dabarun 'yan bindiga na saka shakku da firgita zukatan jama'a ne saboda sun ga an tasar musu ta ko'ina. A cewar sa, matakan tsaro da ake ɗauko ba abu ba ne da ya kamata su bayyana shi ga bainar jama'a, amma dai gwamnati tana kan ɗaukar matakai don kawar da ƙalubalen. Matsalar rashin tsaro dai na ci gaba da addabar jama'a a sassan Najeriya, don ko a makon nan ma rundunar 'yan sanda ta tabbatar da kisan mutane uku da kuma raunata wasu mutane a wani hari da ya haddasa tashin hankali a tsakanin al'ummomi biyu a yankin karamar hukumar Binji, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Sokoto, ASP Ahmad Rufai, ya tabbatar. Mahukunta da yana cewa suna ɗaukar matakai kuma ana ganin nasara ga wasu matakan da ake ɗauka na dakushe ayyukan 'yan bindigan. Ƙarshen rahoton kenan, Bello Ɗan Hajiya Misau.
Ƙungiyar Tsirarru a Majalisar Ƙasar ta ki gabatar da kokenta ga Daraktan Tsaro a Bankin Ghana. Shugabannin zanga-zangar #OccupyBOG sun ƙi gabatar da koken saboda rashin halartar gwamnan. Kwame Asare Boateng, shugaban tsaro a babban bankin ƙasar, ya fito domin karɓar koken 'yan tsirarru a madadin gwamna, a cewar Ernest. Sai dai shugaban marasa rinjaye Cassiel Ato Forson ya kuma bayyana matakin na bankin a matsayin rashin mutuntawa. Jagoran zanga-zangar ya samu ganawa da Kwame Asare Boateng da wani dandazon shugabannin bankin, wanda ya shaida wa masu zanga-zangar cewa Gwamna Addison na cikin wata ganawa da wata tawaga daga asusun bada lamuni na duniya, wato IMF, don haka bai samu karɓar takardar kokin ba. Sai dai ya bayyana maganar kamar haka, inda yake cewa, "An sanar da mu cewa za ku zo ku gabatar da kokenku, amma yayin da muke magana gwamna yana ganawa da tawagar IMF," a cewar Kwame Asare. Sai dai shugaban marasa rinjaye ya bayyana matakin a matsayin rashin mutuntawa, kuma ya sha alwashin dawowa daga baya idan gwamnan ya samu karɓar takardar koken da kansa, inda yake cewa abin rashin mutuntawa ne rashin karɓar koken da kansa, ko mataimakinsa ma baya nan, kuma ba mu ce za mu gabatar da kokenmu ga jami'an tsaro ba, kuma ba za mu ba ku takardar ba.
Yanzu ya yanke shawarar raina mu, ba za mu gabatar da kokenmu ba, don haka za mu je mu sake dawowa har sai mun gan shi. Wannan ne ƙarshen rahoton Hadiza ta. Wani biki mai ratsa jiki yayin buɗe taron koli na Majalisar ECOWAS da aka gudanar a birnin Winneba na ƙasar Ghana, an karrama babban sakataren Majalisar Dokokin yankin, John Azumah mai ritaya, bisa ga bajintar da ya yi. Kyautar, wacce aka bayyana a matsayin babban lambar yabo da sadaukarwa ga Majalisar ECOWAS, mai girma Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, shugaban ƙasar Ghana ne ya ba da shi, wanda ya nuna alamar ƙarshen gasar sana'a ta ban mamaki da aka sadaukar don gudanar da harkokin majalisar. Bayanin da aka karanta a cikin girmamawarsa yayin taron a ranar Juma'a ya ba da cikakken bayani kan rayuwar Azumah da gudunmawar da ya bayar ga Majalisar ECOWAS da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Ya fara ne da bayyana tafiyarsa ta ilimi tun daga ilimin farko a Ghana har zuwa samun digiri na MBA a cikin hidimar jama'a da ƙasa da ƙasa daga Jami'ar Birmingham da ke United Kingdom a shekarar 2001. Ƙudurin Azumah na ci gaba da koyo, in ji bayanin. An ƙara nuna shi ta hanyar difloma ta digiri na biyu a jagoranci daga Jami'ar Ƙasa ta Singapore tare da haɗin gwiwar Jami'ar Columbia Graduate School da ke Amurka a shekarar 2022. Wannan ne ƙarshen rahoton Hadiza ta. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta buƙaci Hukumar Inshorar Lafiya ta Ƙasa wato NHIS da ta faɗaɗa shirinta na fa'ida don magance cututtuka masu tsanani da suka haɗa da cututtukan ƙoda domin rage tsadar aikin wankin ƙoda. Dr. Francis Chisaka Kasolo, daraktan hukumar ta WHO, ya ce koke-koken da ake yi a kwanan nan na bayan nan kan ƙarin kuɗin dialysis da ake yi a asibitin koyarwa na Korle Bu, za a iya magance matsalar idan aka faɗaɗa hukumar ta NHIS domin ɗaukar nauyin kuɗin da ake kashewa ga marasa lafiya. Da yake magana da manema labarai a gefen wani taro da aka gudanar a birnin Accra, Dr. Kasolo ya ce, "Muna buƙatar duba na biyu kan ayyukan hukumar ta NHIS," inda ya yi magana kamar haka. Idan inshorar lafiyarmu yana da ƙarfi, zai iya rage farashin sabis na jinya na koda idan an haɗa shi a cikin pakeji na fa'ida, da hakan zai rage kashe kuɗaɗe da ake kashewa a cikin aljihu da muka fara ganin ƙaruwa, kuma idan hakan ya yi tasiri da mun warware wani ɓangare na matsalar ƙarin kuɗaɗe da ake kashewa daga aljihu da muke gani da kuɗin wankin koda. Wannan ne ƙarshen rahoton Hadiza Zahir.